Abbad ibn Bishirin, ɗaya daga cikin sahabbai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idan muka karanta tarjamarsa za mu ga wani abu na ban mamaki. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya dawo daga wani yaƙi daga cikin yaƙoƙa, gazwatu zatin riqa, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa aka yada zango a wani wuri mai tudu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da sahabbansa, ya kamata a samu wa'insu da za su zama suna gadin wato wannan tawaga ta mu, don kar kafirai su zo su kawo mana farmaki ba tare da mun sani. To sai aka zaɓi mutum biyu, da Abbad ibn Bishrin da kuma Ammaru ɗan Yasir, cewa to yanzu ku ku tsaya a matsayin masu kula da wannan area. To sai suka yi tsari a tsakaninsu cewa to me zai hana ɗaya ya kwanta ya yi barci a rabin dare, sai ya tashi ya karɓi ɗaya, shi kuma ɗayan sai ya kwanta, da a ce gaba ɗaya ba su yi bacci ba. Sai Abbad ibn Bishirin ya ce to bara ni in fara. Yana cikin tsaye yana zagayawa yana hangawa, sai tunani ya zo masa, mai zai hana ma ya fara karanta Alkur'ani, sai ya zamanto riba biyu. Sai ya fara tilawa ta Alkur'ani. Can kuma sai wani tunani ya sake zo masa, me zai hana wato ya fara sallah, ya zamanto yana karanta Alkur'ani kuma a cikin sallah. Da haka kawai sai ya kabbarta sallah ya fara karatun Alkur'ani. Yana cikin sallah sai ga wani maƙiyi daga cikin maƙiya Allah kafirai ya zo yana ƙoƙarin shigowa, sai ya hango mutum a tsaye, sai ya ja kibiya ya harbe shi, ta zo ta same shi a nan damtsansa. Abbad ibn Bishirin ya sa hannu ya zare ta ya ci gaba da sallah, jini na kwarara. Sai wancan kafiri ya yi mamaki, to ko kowa dai bai same shi ba, sai ya ƙara ɗana masa ta biyu. Abbad ibn Bishirin ya sake sa hannu ya fisge, ya ci gaba da sallah. Ya sake ɗana masa ta uku, jini na kwarara. Abbad ibn Bishirin ya sake cirewa ya ci gaba da sallah. Sai hankalin wancan kafiri ya tashi. Abbad ibn Bishirin sai ya fahimci idan bai sallame sallar ba, to wancan mutum zai iya kashe shi har ya kawo zuwa ga sahabbai da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya yanke shawarar bara ya tsayar da sallar a haka kawai, sai ya ruku'u ya sujuda ya sallame, sai ya tayar da abokin aikinsa. Yana tashi ya gan shi cikin jini, ya ce me yasa baka tayar da ni ba tun a farkon al'amari? Me yasa baka gaya mani halin da kake ciki ba? Sai Abbad ibn Bishirin ya faɗi wata magana wadda tarihin musulunci ya kiyaye ta kuma mai ban mamaki. Ya ce kuntu fi salati atlu ayatin min alqur'ani mala'at nafsi raw'a aw raw'atan falam uhibba ko falam uhibba an aqta'aha, wallahi laula an adi'a thagratan amarani Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama bihifdhiha la'athartu al-maut ala an aqta tilka al-ayat allati kuntu atluha. Yace eh, ina cikin sallah ina karanta wasu ayoyi, ina samun shauki da natsuwa, zuciyata tana razana da saƙon da ke cikin ayoyin. Yace na rantse da Allah sai na kyamaci in yanke sallata in daina karatun Qur'ani. Yace ina rantsuwa da Allah, ba dan kar a samu kawowa zuwa ga musulmi ba, a samu nasara da galaba a kansu ta hanya ta, kuma manzan Allah ya ce kar mu bari wani ya ƙaraso, da na fifita a kashe ni ina cikin sallah din, ba zan daina sallah ba. Wani irin khushu'i ne da natsuwa sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suke da shi a cikin sallarsu. Amma wani za ga yana sallah yana soshe-soshe, yana waige-waige, yana haka yana haka, ya daga kai ya haka ya haka. Wani ma yana sallah yana rangaji, yana sallah yana rangaji, saboda mai babu khushu'i a tare da shi.